Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suka inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu, bacin ya halicce mu kuma ya yi mu a cikin jinsi na musulmi. A cikin musulmin kuma ya tsara mu ta yadda za mu ɗan riƙa bibiya da koyi ga sunnar abin, wato ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya akan haka. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Aljabbar mai ƙarfi. Allah shine buwayi gagara misali, Almuhaimin, Al'aziz, Aljabbar. Kamar yadda kowa ya ji ko kuma kowa ya sani shine a tsawon an ɗauki wajen watanni ko shekara ana yin wato shari'ar Abdulmalik wanda ake zargin shi da kisan wato yarinya Hanifa 'yar makaranta, wanda a wancan lokacin mutane an ta maganganu da wanda za su ce a yi masa hukunci take, da wanda za su ce sai an yi bincike, da wanda suka ce ya ba su tausayi, da wanda suka ce wato abubuwa da dama dai da aka faɗa. Kamar yadda muka sani, mu musulmai ne, kuma shi musulunci yana da tsari, yana da tanadi da ya yi ga dukkan laifin da mutum ya yi. Wannan laifin kama babban laifi ne ko ƙaramin laifi ne ko tsaka-tsakin laifi ne. Wannan mu muna da sani a matsayinmu na mabiya addinin musulunci. Sana abu na gaba, hukuncin laifin, yaya hukuncin laifin yake, ya girman laifin, ya hukuncin laifin, duk yana nan a tsare. Bibiya ce ba mu yi, amma malamai suna ƙoƙari suna fayyace al'amuran da ya shafi addinin nan da rayuwa. Wato duk lokacin da aka ce abu ya faru a ƙasar nan, ku lura da kyau, za ku ga an sa ma abun hau hau kaza kaza kaza. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma kwana ɗaya biyu, ba shi sati ɗaya, duk yadda abin ya girma, duk yadda aka kambama shi ya girma, ba shi sati, mako ɗaya, kwana 7, za ka ji shu, ba za ka ƙara jin maganar ba, sai kuma an dawo da maganar ko an yi wani abu, to sannan sai kuma ga an dawo ana ƙara batu ko ana ƙara cece kuce a kai. Kamar yadda na yi wancan bidiyon cewa a duk lokacin da jarabawa ta zo ga ɗan adam, to babu abin da yake yi ake so ya ba da hankali da akai shine addu'a. Addu'an nan a kanka, ga 'yan uwanka waɗanda wannan ibtila'i ya faɗa mawa ko jarabawa ta faɗa mawa, da dukkanin al'ummar musulmi. Ita addu'a tana da muhimmanci matuƙa gaya. Malamai sun yi bayani akan addu'a. To amma maganar Allah, ba ma addu'a, ba ma addu'a. Addu'a tana da, za mu iya cewa, shika-shikai. Na farko, akwai lokutan da ake so kai addu'a. Sannan kafin kai addu'an akan so a ce me kake mu'amala da shi wajen buga-bugarka, wani irin abinci kake ci, kuɗin me kake cin abinci da su kake ciyarwa, ya'ani iyalanka, suturar da kake sawa da wasu irin kuɗi ne kake mu'amala, gurin da kake kwantawa a kan me kake kwanciya, da wasu irin kuɗi ne, kuɗin halaliya ne ko kuɗin haramiya ne ko kuɗin ƙamiyamiya ne. Shine matakin farko wajen addu'a.
To idan ka tsira a nan, musamman ma a ce ka tsira wajen cin abinci da sutura, kuɗinka na halak ne. To a cikin mutum 10, mutum nawa ne suke ware lokaci a cikin awa 24 na yini wanda za su ware awa ɗaya? Ban cika ba, awa ɗaya. Ka yi addu'a, ka gana tsakaninka da Allah Subhanahu wa Ta'ala akan matsalar da ta dame ka ko ta damu danginka ko iyalinka ko ta dami jiharka ko ta damu ƙasarka. A ciki kake rayuwa. Idan aka ji daɗi a ƙasarka, da kai za a ji. Idan aka sha baƙar azaba da wahala a ƙasar kake rayuwa kuma a nan kake, da kai za a sha. To kaga kana da gudunmawa wadda za ka iya bayarwa ta addu'a domin kai ka tsira kuma mutane miliyoyi su tsira. Na sha faɗa wannan maganar, ba ka san matsayinka ba a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke ma baki san matsayinki ba a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ki daina raina kanki, ka daina ƙasƙantar da kanka kana raina kanka. Ƙila akwai wasu kyawawan ayyuka da kai ƙalilan wanda baka san su ba ma, amma a wajen Allah ya ɗauke ka babban mutum mai daraja wanda inda za ka ɗaga hannu kai addu'a Allah zai karɓa. So bari mu bar mu a nan ta wannan ɓangaren, sai mu ci gaba da addu'a Allah ya tsare mana ƙasanmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Game da Hanifa, an kashe Hanifa a lokacin addu'a ya kamata dama a yi ta yi. A yi ta addu'a shi ga wanda ya kashe ta da ita da wanda aka kashe. Wasu suna ba za a yi hukunci ba, wasu suna kaza, ga dai abubuwa nan. To yau kotu wadda aka kai ma wannan ƙara, cikin yarda Allah da ikonsa sun yanke hukuncin abin da ya kamata a yi ma Abdulmalik a mahanga ta shari'a. Saura gani, saura aiwatarwa. Shi yasa aka ce mutum uku, mutum uku wato suna da matsala a lahira. Alƙali na ciki. Wato adalcin shi, shi zai kwance shi a wajen Allah. Shugaba na ciki. Yanzu an riga an yanke hukunci, saura gabatar da hukunci. Sai a saurara a ga za a gabatar da hukuncin. Shi yasa idan muka yi magana sai wasu su karkatar da maganan ta wata mahanga tasu, ko kuma su karkatar da maganan ta son zuciyarsu. Kwanaki muka yi magana, ba irin abin da ba a faɗa mana ba. Muka ce wannan ƙasar tana dimokuraɗiyya ne. Dimokuraɗiyya take. Idan musulmi ne yana dimokuraɗiyya ya shiga, in ba musulmi ba ne ya shiga dimokuraɗiyya, kasuwancin dimokuraɗiyya. Sai wani ya ce mun Ƙur'ani fa suke rantsewa da shi za su yi aiki. Na ce a'a, ba haka abin yake ba. Ƙur'ani suke ɗaukowa sai su rantse da wannan abin da suke bauta ma Allah da shi, shine Ƙur'ani. Za su kare dimokuraɗiyya. Wanda ba musulmi ba zai ɗauko littafin da yake bauta da shi ya rantse da shi, saboda an san mahimmancin, kowa ya san mahimmanci, shi musulmi ya san mahimmancin Ƙur'ani a wajen shi. Shi kuma wanda ba musulmi shi ma ya san mahimmancin abin da yake bauta da shi. To sai ya ɗauko shi sai ya rantse da shi da cewa zai kare dimokuraɗiyya. Shi yasa ku daina ba kanku wahala. Wannan ku da yake bari in bar mu malamai fagen. So yanzu an yanke hukunci. Saura game, saura gabatar da hukunci. Za a gabatar ma da Abdulmalik hukuncin da kotu ta yi. A baya a gare ku dai an yayyanke ma mutane hukunci irin wanda aka yanke ma Abdulmalik. Da Allah wa ku kawo mana wanda aka zartar. Ni dai a wayauna tun da na tashi a ƙananan shekaruna ban san da ba, da an yi. Amma yanzu tun da aka yi wata yarjejeniya na sa hannu a can inda suka sa su sun sani, to wa aka zartar ma hukuncin? Kuma wallahi azim, wallahi azim sai Allah ya tambaye mu gaba ɗaya. Da wanda aka ki kashe, da wanda ya yi kisan, da wanda ya yi hukuncin, da.
Wanda ya zartar da wanda ya ƙi zartarwar da shugaban da yana nan aka zartar mai ko a zartar, duk sai mun hallara wajen Allah, kowa sai ya yi bayani. Saboda haka ita dai yarinya ta tafi, kuma muna mata kyakkyawan zato, dama bata tafi da laifin kowa ba, shi kuma ga hukunci an zartar. Wannan shi ne abin da muke ta kira kullum a lura da shi. In dai ba za a yi adalci ba a ban ƙasa, to ƙasa da sama ba za su zauna lafiya ba. Musamman abin da ya riƙe saman nan shine adalci. Ƙasan nan abin da yake zaune da ita adalci. To duk lokacin da aka ce ba za a yi adalci ba, to ba a taɓa samun zaman lafiya. Idan ma kana shirin zaman lafiya, kana yaudarar kanka ne, ba abin da zai sa wai ka zauna lafiya. Adalci shi yake zaune da al'umma lafiya. Allah ya sa a zartar da adalci. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.